أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum muna sanar da ku cewa kamfanin Hollandia ne take ɗaukar nauyin gabatar da wannan shiri. Tare da ni akwai babban malamin mu Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi kamar kullum. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na 20 cikin wannan wata mai albarka, wato mun ci 10 biyu kenan saura ɗaya. Ubangiji Allah mana jagora. Malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne a kayan wai shin sujadar qabli da ba'adi ta shafi sallolin nafila?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu al atamman al akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah. Amma ba'du, yan uwa mana masu gani na da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan tambayar za mu amsa ta da abin da Imam al-Bukhari ya yi babi a cikin littafinsa Aljami'u Sahih, babi da ke magana akan sujudar sahwi a sallan farilla da kuma sallan tatawu'i, nafila kenan.
Na'am. Na'am.
Daga nan sai ya koro zance cewa Abdullahi dan Abbas, Allah shiga kara masa yadda, ya yi sujadar sahwu, sujadar rafkanuwa ta kabli da ba'adi kenan, a sallarsa ta witiri. Kaga sallar witiri Sallar nafila ne, ba tilas ba ne ba, wajibi ba ne ba.
Nafila. Gaskiya ne.
Wannan abin Imam al-Bukhari bai ambace shi da isnadi ba, amma Ibnu Abi Shayba ya ambace shi cikin Musannaf, kamar yadda Hafiz Ibnu Hajar ya ishara akan haka cikin littafinsa Fathul Bari.
Na'am.
Kaga inda haka kuwa shikenan sai zamto cewa ya halatta.
Gaskiya ne.
Wannan ya saka mafiya yawan malaman musulunci sun tafi akan cewa kamar yadda ake wa sallan farilla qabli da ba'ali, hakan nan ake yi wa sallan nafila ma sujadar qabli da ba'adi.
Sujadan qabli da Na'am.
Duk abin da in ya same ka a sallan farilla kana yi masa qabli, hakan nan a sallan nafila ma ya same ka zaka masa qabli.
Sujada. Na'am.
In abin da yake ya same ka a sallan farilla kana masa ba'adi, hakan nan in sallan nafila ne ma zaka masa ba'adi.
Na'am.
Duk da yake cewa an rawaito daga Katada da Ibn Sirin Zata, suna cewa su ba sa ganin sallan nafila akwai sujudu sahwi a kanta, don ba dole bace ba.
Na'am. Na'am.
Amma wani ra'ayi nasu ra'ayi ne wanda yake ba shi ne mafi rinjaye ba, ba shi malamai suka tafi suka fi amincewa da shi ba.
Na'am.
Saboda haka ana yi, wallahu ta'ala a'lamu.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya akan wai suwaye Yahudu da Nasara?
Yahudu da Nasara duka 'ya'yan Banu Isra'il ne.
Na'am.
Duka 'ya'yan Annabi Yaqub ne bisa asali. Wato Yahudawa su ne mabiya Annabi Musa, yayin da Nasara kuma su ne mabiya Annabi Isa, amma dukan su daga zuriya guda ne duka, kamar yadda ambata, 'ya'yan Banu Isra'ila ne.
Na'am.
Qur'ani ya ba mu labarin haka a Suratu Safi, inda ya rarraba su cewa waɗanda suka bi Annabi Musa dukansu sunansu Yahudu. To da aka aiko Annabi Isa, waɗanda suka ce su ba za su ba Annabi Isa ba, su ne Yahudawa.
Na'am.
Waɗanda kuma suka bi Annabi Isa su ne Nasara.
Nasara, na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina Man ansari ila Allah.
Man ansari.
Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, ku zamto kuma mataimaka a kan lamarin Ubangiji, kamar da hawariyawa a lokacin da Annabi Isa ya ce musu wa zai taimake ni akan gwagwarmayar wannan addini, suka ce na hannu ansarullah, mu ne za mu taimaka, magoya baya, mu ne masu taimakawa kan lamarin da yake kira ne zuwa ga Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ce fa'amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai wani ɓangare daga Banu Isra'ila suka yi imani da Annabi Isa, su ne Nasara.
Na'am.
Wa kafarat ta'ifa, wani ɓangaren kuma sai suka kafirce, suka yi ƙin iman da shi, suka ce suna nan akan addu'a abin da'awar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, su ne Yahudu.
Na'am. Yahudu. Na'am.
Saboda haka kaji su wane ne Yahudawa, Malam Usman, kaji kuma su wane ne Nasara.
Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Mai tambaya na ga malam yana tambaya wai malam, menene hukuncin shan ruwa a tsaye?
To.
Shan ruwa a tsaye hukuncinsa haramun ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a rawaito ya hana shan ruwa a tsaye.
Na'am.
Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an shurbi al-ma'i qa'iman. A rawaito zajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi gargaɗi. Har ya zo a hadisi manzon Allah yake cewa law ya'lamu alladhi yashrabu qa'iman ma fi batnihi lastaqa.
Allahu.
Da wanda ke shan ruwa a tsaye ya san abin da ke cikin cikinsa, ko abin da ke gudana a cikin cikinsa, ko abin da ke tittiɗawa cikinsa, lastaqa, da ya yi aman wannan abin da ya fi masa. Ka sani a yanzu akwai bincike na likitoci ma da suka ta yi akan maganan illolin shan ruwa a tsaye.
Shan ruwa tsaye. Na'am.
Saboda kowa ko ka san hanyar ruwa da hanyar iska suna kusa.
Na'am.
Idan aka samu wato batan kai ɗin ruwa ba hanyar iska shine aka ji ana samun shakuwa, ko ma wani lokaci ga ya kai zuwa ga wato mummunan cuciwo ko cuta.
Dai. Ya ba iska. Tare. Na'am. Na'am.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana.
Na'am. Masha.
Ya kamata mutum in zai sha ruwa sai ya ya zauna ko ya tsuguna ko ya samu kansa a wani yanayin da ba tsayuwa ba.
Ya zauna. Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga bana tambaya, malam, ne hukuncin karatun liman da yake sallan tahajjud ko tarawihi yana shiga na juna? Ya matsayin wannan, wato yadda karatun ke shiga?
A speaker, irin a speaker ɗin masallaci da masallaci.
Kamar ko masallaci da masallaci suna kusa da.
To wannan yana daga cikin abin da muke yi na kurakurai, shine idan za a yi sallar musamman tahajjudi da tarawihi, sai kowa ya kure speaker masallacin su, sai ya zanto cewa in ka fito ka ji gaba ɗayan gari ya kaure.
Na'am. Speakers. Haka ne.
Da a ce zama za ka yi ka saurari karatun, ba za ka iya wato tantance guda ɗaya da irin abin da ke faɗa na karatun ba, saboda karatun ya riga ya kaure.
Na'am. Na'am.
Wannan laifi ne, ba daidai ba ne ba. Ni da shawara ta za a bi da a sanar da cewa an fara sallah, amma in da a ce ana haɗuwa ne a masallaci guda wanda yake amansa baya kai ma wani, a sa speaker ɗin da hakan ya fi, saboda kowa komai ba zai ƙara farkar da wasu waɗanda suke jin barci.
Na'am.
Amma ya zamto cewa wannan na yi, wancan na yi, wannan yayi kama da irin hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi cewa in yana karatu a bayan, in an yana karatu wa mutane a sallah, kowa ya ja bakinsa ya shiru.
Allah ya
Da manzon Allah yana karatu ya ji wani na karantawa, sai ya ce waye ke jayayya da ni a cikin Alkur'ani?
Karatu.
Domin ka'idar karatun Qur'ani shine in ana yi kamata yayi ka saurara ka ji.
Na'am. Kai shiru kuwa.
Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Na'am.
Yana daga cikin abin da yasa zaka ji ai malamai suke cewa irin takara ɗin nan da ake yi ba daidai ba ne ba. Kaga an raba izuban Qur'ani wa mutane lokaci guda, kuma duk a kaure da karatu, sai a ce an sauke Qur'ani.
Daban-daban. Ƙwarai.
Wannan kaga ba daidai ba ne ba. Shi yasa ake cewa wanda ya yi roki Allah ta irin wannan tsarin da wahala ya samu biyan bukatarsa, saboda ya yi bi tsarin da Allah baya so a wajen karatun Alkur'ani.
Allahu. Baya so.
Shine wannan karatun wannan na shiga wannan. Shi karatu ko dai kai ka yi ko kuma ka saurarawa wani na wanda yake yi.
Wanda yake.
In ma za ku yi karatun tare, sai ɗaya in yana yi sai ɗaya saurara, irin yadda misali alarammomi suke yi na musaffa ɗin a sauke Alkur'ani, wannan in yayi wannan ya ji masa, wannan ya ji masa, hakan nan hakan nan.
Na'am, na'am. Ana jin wannan.
In ma za a sauke Alkur'anin kamata yayi a sauke shi da wannan tsarin, ba wai a sauke shi da tsarin wani abu cikin awa guda a ce maka an sauke maka Alkur'ani.
Ƙwarai. Kowa ya raba a raba masa.
Shi kuma malamin ya dan makale kuɗinsa, sai wurin kuma sai ya dan san musu abin da ya sauwaka.
Gaskiya. Aka san musu. Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne ba.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, menene hukuncin limamin anguwansu ne malam? Ya kasance limamin yana irin gadara wani rashin fitowa da wuri. Za su jira su jira, bayan sun yi alwala suna jiransa. To wannan zaman da suke yi na zaman da suke na jiransa ɗin nan, ya hukuncin wannan gadaran da shi yake?
Allah subhanahu na ga da kake karantawa. A'a, ya tsaya mara Usman, wannan ba gadara yau ba, yau ba gadara ba ne ba.
Suna fassara shi da gadara. Na'am.
Haka tsari ne na musulunci.
Okay.
Shi liman shine sarkin sallah, kuma daga zaran ya fito ake tada sallah.
Haka. Eh.
Saboda haka ya kamata a ce sai jama'a sun taru sa'an nan ya fito.
Haka ne.
Ba gadara ba ne ba dan uwana, haka ne tsarin yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah in aka kira sallah yakan yana cikin gida ne. Idan lokacin sallan yayi jama'a sun taru, sai Bilal ya je ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lokacin sallah yayi.
Na'am.
Kuma a wani lokaci ma manzon Allah zai fito sai wani ya tare shi.
Na'am.
Ya Da wata buƙata ko da wata magana.
Da wata buƙata.
Manzon Allah an samu yakan saurari mutum, ya saurara masa a ɗauki tsawon lokaci ma, jama'ar kuma suna zaune suna jira, ba sa kuka.
Na'am na'am.
Malam Usman, wani lokaci ake cewa har wasu daga cikin mahalarta masallacin suna ta barci ma, wasu ma har zaka ji mun share suke yi. Amma daga baya kuma manzon Allah in ya shigo a tare sallah kuma ba za a yi korafi ba. Limamin kada zai kai ka aljanna, Malam Usman, me kuma na cewa wai yana maka gadara? Ji wannan fa.
Mu yanzu
Kaga irin wannan abubuwan ba daidai ba ne ba. Ina gani yadda misali wasu a masallatayya, ko in alhajin masallacin ko kuma wani isasshe ko shugaban kwamiti da ya shigo sai ce yana ganin cewa jama'a tara sallah.
ya shigo fa agogo ya fara gani da tayan ɗin sallah.
Kaga wannan ba haka ba ne ba. Ya kamata ku girmama limamin ku, ku mutunta shi, ku martaba shi.
Na'am na'am.
Wanda ke jagorantar ku a sallah, shi ya fi ku sani ne na Alkur'ani ko ya fi ku sani na hukunce hukuncen sallah. Wannan ne ya ba shi daman zamtowa shugaban sallah. In kuwa akwai wannan martaban, ya kamata shi ya kamata ya faɗi tsarin da ya kamata a yi sallah, lokacin da ya kamata a tada ita yayi ko lokacin da ya kamata a tada ita bai yi ba. Duk da yake cewa saboda gaggawa da ke jikin mutane yanzu, za ka ga ana rubutawa a allon masallatai cewa za a tada iƙama kaza, za kuma a kira sallah kaza, za a yi iƙama kaza, kuma za a ƙara wa liman minti 5.
Kira sallah lokaci kaza.
Kaji minti 5 kawai aka bashi.
Minti 5 da aka
Ya kamata dai a ce a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan shi ma liman,
Na'am na'am.
in ana ta uwa a yi, in ana ta barawa ta mabi sawu.
A bi ta mabi sawu, ƙwarai.
Ya kamata su ma kada su zamto su ringa amfani da wannan damar suna gadara wa mutane. Dole su ringa kulawa da mabiyansu waɗanda suke mamansu, su ringa yin abubuwa waɗanda ba zai saka su cikin takura ba.
Damuwar mutane. Na'am na'am. Gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sau da yawa yakan fara sallah da niyyar ya tsawaita karatu, amma idan ya shiga sallar ya ji wata mata ɗanta na kuka, ya ji ɗan wata mata na kuka, sai manzon Allah ya gaggauta sallamewa, saboda ya san abin da mata ke ji idan 'ya'yan suna kuka, suna rikici.
Na'am na'am. Game da 'ya'yansu. Gaskiya. Gaskiya.
Ƙarshe zai zamto cewa kawai dai dungur ake da ita, amma hankalinta baya kan sallan, yana kan yana kan yaranta.
Hankalinta baya Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai kisar Mu'adh dan Jabal.
Na'am na'am.
Mu'adh dan Jabal liman ne a unguwarsu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani mutum manomi wanda ya bi bayan Mu'azu sallar isha'i.
Na'am. Na'am.
Kawai Mu'azu na fara sallah sai ya fara da Bakara, kawai ta rangada karatu.
Taufa.
Shi kuma wannan dama ya seta abubuwan sa yanda yana ganin wato gabanin a ce ruwa ya iso inda yake so ya kai, zai zamto ya kammala sallah.
An gama sallah, eh.
Saboda haka ana yana ya fara Bakara, ya fahimci cewa lokacin da ya kamata ya je ya rufe komai ruwansa ya yi, kawai sai ya fita daga cikin sallar, sai ya je gefe ya tasa gajeruwa, ya je ya gyara gonarsa, ya toshe hanyar ruwa, ya kuma yi bayan lambunsa.
Yayi. Na dalla. Taufa.
Daga nan kawai sai ya wuce gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai karan Mu'azu.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Manzon Allah ya sa aka kirawo Mu'azu. Kaga manzon Allah baya hukunci sai ya ji dukkan bangarori.
Ya ji ɓangarori, gaskiya ne.
Magana right of fair hearing ɗin nan da ake ta magana a kai, musulunci ya fara samar da shi.
Sosai sosai.
Har manzon Allah ke cewa Sayyidina Ali, ya Ali, kada kai hukunci tsakanin mutane guda biyu har sai ka ji kowane ɓangare.
Allah.
Mai yiwa ta haka Allah zai gwada maka ina gaskiya take.
Gaskiya ne.
Aka kira shi aka ce, ya Mu'az, aturidu an takuna fattanan? Ya Mu'az, kana suka tada rigima ne? Kana suka zamto mai kawo husuma da saɓani ne? Ina kake, ina su sabbi isma rabbikal a'la, ina su inna atayna kal kautsar, kaje kana jan Bakara wa mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duka da kowane ɓangare za ka ga musulunci yana kubarsa, domin musulunci baya danna wannan ɓangaren akan wannan ɓangaren.
Gaskiya ne.
Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata.
Matan wasa.
So dai kawai ake yi a saita al'umma ya zamto cewa su rayu rayuwa mai kyau, rayuwa mai tsari, rayuwa wacce take akwai girmamawa da mutunta juna a ciki. Saboda haka bawan Allah, limamin ku da ake jiransa ba gadara yake yi muku ba. Kai kuma liman, in kana gadaran, ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son mai gwada isa da gadara.
Masu gadara. Gaskiya ne.
Wallahu a'lam.
Masha Allah. Malam, wannan mai tambayan kuma yana tambaya ne akan hukuncin yin aikin gwamnati ga ya mace musulma.
To, Allahu a'lam. Ka san dai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata kan je kasuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama har ma ya taɓa bin ta layin da mata suke sai da nono.
Na'am na'am.
Manzon Allah da ya sa hannunsa yana duba yadda kasuwanci ke gudana, sai ya ga alamar cewa wata ta haɗa tsakanin nononta da ruwa yadda mutane ba za su iya ganewa ba. Manzon Allah ce, Me ya faru?
Gaskiya.
Ce ai ruwan sama ne ya sauka akan nonon. Sai manzo Allah shi don me baki fito da shi, kowa ya san da haka ba? Sai ce ya qailatu la taghushi fi labaniki, man ghashana falaysa minna. Ya ke kaila, kada ki yi algus a cikin nononki, domin wanda ya algus baya daga cikin mu. Yaƙin da aka yi tsakanin musulmai da Banu Quraiza ko Banu Qainuqa ne, ɗaya daga cikin su waɗanda suka taka rigar wata mata musulma a kasuwa da gangan, suka taka daga ƙasa. Saboda haka tashi miƙewa tana tsugune, sai ya yi ta, wanda ya sa wani daga cikin musulmai ya yi kundin bala ya kashe wanda ya yi wa wannan mata wulaƙanci. Ka san mutum mai daraja, Malam Usman, mutumin da ya san kimar kansa, in ya ga ana wulaƙanta mace ba zai iya haƙuri ba, tunda ya san cewa halitta ce mai rauni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba ko da ba matarsa ba, har Qur'ani cewa yake yi: wa malakum alla tuqatiluna wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Cewa wa malakum alla tuqatilun, me yasa za ku zauna ba za ku je ku fita a yaƙi a nemi yanci da ku ba, bayan kuma ga mata, ga yara, ga masu rauni ana wulakantawa a cikin al'ummar ku? Saboda haka musulmai suka yi maza maza suka kai hari wannan Yahudi aka kashe shi. Su ma yan uwansa suka sake harowa kan wannan musulmi, wanda ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu koran kare saboda wannan wulakancin, domin su suka fara, balbadi'u azlamu.
Azlam, na'am.
Malam, saboda haka wannan abun na faɗa shi ne a matsayin ka ga mata suna fita in akwai buƙatar fitan kan abin da yake zamto fitar dole sai sun yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ni ba zan ce aikin ya mace haramun ba ne, musamman ma kan abin da yake akwai buƙatar matan, kamar harkar asibiti, harkar lafiya, harkar abin da shafi karantarwa wa ƙananan yara. Mata sun fi maza kwarancewa da gwanancewa da iya sarrafa ɗalibai yara ƙanana, yankin digadin. Saboda haka akwai abubuwa da yawa za ka iya samu cewa mata suna da ƙwarewa a ciki, sai a sa mata. Amma ba kowane aiki ne dan an ce mata za su iya aiki ba a ce mace mata musulma ta yi. Kamar a ce misali mata ta zamto ma'aikaciyar abinan irin falwaya, ai manefa, irin masu hawa falwayan nan, mace da zani ta hau falwaya, kaga bai dace ba, abin bai daɗin kallo ba. Saboda haka ko a ce musulma ce, musulma ita ne 'yan sanda, 'yan soja, tana yin tana abuna road block a dokar daji, ita da sauran mazaje suna kwana, kai kuma matarka ne, wannan kaga bai dace ba da ya musulma. Amma abin da ya dace da aikinta, in ta yi ba ta yi laifi ba. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Wannan mai tambaya na tambaya ne akan bambanci tsakanin girman kai da jin kai da kuma ɗagawa.
A to ai da kusan abu guda ne. Girman kai, jiji da kai, ɗagawa. Ɗagawa asali daga kalmar Larabci, amma jiji da kai da girman kai duka wannan Hausa ne. Sai dai in ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu tare da shi akwai mithqala dharra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Girman kai rawanin tsiya ne. Wanda ke girman kai ya fi kowa shan wahala, ya wahalar da mutane, shi ba dinga wahala, domin shi mai girman kai kullum gani yake yi al'umma ba sa ba shi darajar da ta Shi za ga mutum yana huci shi ɗaya, ina dariya na ga mutum ka gaba da shi haka kawai shi ɗaya sai na huci haka kawai, baka san shi ba, bai san ka ba, zai ka tuhume shi ba, amma kawai wai sai ya gwada maka cewa shi wanne.
dace da shi.
Kaga wannan wahala da kai ne. Abin da ake so musulmi ya zamto shine mai saukin kai, mai saukin hali. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan Allah wanda suke tafiya a ban kasa cikin sauƙi. Saboda haka tawadu ake so. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi mai girman kai, sai ce girman kai shine batrul haqqi wa ghamtun nasi. Batrul haqq, murda gaskiya. Ka san abu gaskiya ne, amma kawai saboda ba ta yi maka ba, ko kuma dai da gurin suwa ta fito, ko kuma dai ba na suwa ne ba, kawai sai ka fasa, sai ka murɗe ka kiyarda. Wa ghamtin nas, da yi wa mutane kallon banza, kallon banza da raina su, ya zamto cewa kai kana ganin kowa bai isa ba, kowa bai iya ba, kowa bai sani ba, kowa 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 kawai sai dai kai kai kai. To wannan in kana da su guda biyun nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kana da girman kai. Ba wai mai son hawa mota mai kyau ko mai son gida wanda ke mai yalwa ko mai son galleliyar mata ko mai son neman abin kansa ba shine mai girman kai ba, ko mai sa kaya mai kyau. A'a, ghamtun nasi wa batr al-haqqi aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Malam Usman.
Masha Allah.
Wannan kuma ya tambaya ne akan hukuncin wato yin sahur, masu sahur wanda suke yanzu suna abin nan shan ORT da manufar rashin jin azumi.
To Malam Usman, dama azumi in za a yi shi ai dole a sha wahala.
Na'am.
Amma kuma musulunci ai ya hana Wisal. Ka san Wisal? Wisal shine mutum idan ya kai azumin yau sai ya ƙi shan ruwa, sai ya wuce cikin daren ma ba zai sha ruwa ba, ba zai yi suhur ba, sai ya haɗa jiya da yau ba tare da ya raba su da ci ko sha ba.
Na'am. Na'am. Ya azumi biyu a cikin suhur ɗaya.
A suhur ɗaya, wani lokaci ma har guda uku.
Wai wai.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana irin wannan salon azumin saboda mai tausayi da tausayawa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am na'am. Maɗan adam.
Har ya kai wasu sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ka hana mu, amma mun ga kai kana yi. Sai manzon Allah ce, ai ni ba kamar ku ba ne ba, ni yut'imuni rabbi wa yasqini, Ubangiji na na shayar da ni, na ciyar da ni, na shayar da ni.
Na'am na'am. Allahu.
Har malamai suka yi ta tattaunawa a tsakanin su, me ake nufi cewa Allah na shayar da manzon Allah, Allah na ciyar da manzon Allah? Wasu suka ce abin da ake nufi da haka shine ana kawo manzon Allah abinci a ɓoye. Kaga wannan ba zance ba ne ba.
Ba zance ba ne, gaskiya ne.
Abin da malamai wato kamar abincin aljanna, wato na sansa yana shiga jikin manzon Allah, wannan ba dalili.
Gaskiya ne.
Abin da yake mai dalili, Malam Usman, shine ka san idan mutum wato ya zamto ya mace cikin ibada, ya soyi da ibada, kai ko yanzu kai ne abin da kake so in kana cikin sa, yau tambayi wanda idan ka zamto ka shagaltu, abubuwa da kawo maka,
Na'am. Na'am. Ko harkan nema ne da samu. Yawwa, sai ga mutum ya shiga lamba da yau ya ci ma ko bai ci ba, to shikenan.
ko biki ne idan kana cikin ɗawainiya, yawwa. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamto wato shagaltuwa da ubangijinsa da daɗin ibada tana mamantar da shi lamarin abinci.
Allahu. Shagaltuwa da Ubangijinsa. Allahu. Allahu akbar.
To ba mai irin wannan abin a duniya in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda haka sai ce shi ana akhshakum lillah wa atqakum, na fi kowa cikin ku tsoron Allah, na fi kowa takawa.
Gare.
Saboda haka kaga manzon Allah ya fi kowa tsoron Allah. To tsoron manzon Allah ta kai shi wannan daraja.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka fahimta? Me yasa na faɗi wannan? Saboda musulunci ai ya hana yin Wisal ne, wannan sadar da azumin jiya da yau dan tausayawa shi dan adam.
Gare. Da yau. Shi ɗan adam. Gaskiya ne.
Ko dan tausaya masa. Saboda haka Malam Usman, ashe ana tausayawa mai azumi kan yayi wato
Gaskiya ne. Yesu.
guziri na musamman dan ya rage wa kansa raɗaɗin azumi.
Ƙwarai. Wahala. Gaskiya ne.
Wannan shi yasa aka ce ai suhur. Kada mutum ya yadda ba zai yi suhur ba.
Gaskiya ne.
Tasahharu wala tad'uhu, ku yi suhur, kada ku ƙyale yin suhur. Walau an yajra ahadukum jar'atan min ma, ko da ku ɗayan ku ya tashi ya gwangwaɗi gwangwaɗa guda ɗaya ne na ruwa.
Na'am. Na ruwa. Na'am.
Har manzo Allah ke cewa faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi suhur, cikin Sahih Muslim, cewa bambanci tsakanin azumin mu da azumin waɗanda aka ba su littafi shine mu muna yin suhur, su ko ba sa yi.
Na'am. Ko ba sa yi.
Kaga wato da wannan ma malamai suka ce ashe yin suhur sunna ce mu'akkada, sunna ce wacce take mai ƙarfi.
Ya ƙarfi.
So da haka duk wani abin da mutum zai yi guziri da shi na abinci, ka ci tuwo mai yawa ko ka sha kunu mai yawa, ko ya zamto cewa dai misali mutum ya sha wani abin da zai sa cikinsa ya zamto ya riƙe, ni a ganina ba wani abin da ke da laifi.
Na'am. Ya riƙe. Na'am.
Dan ka sha ORT, sunan ka dai baka ci komai ba bayan ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana.
Gaskiya ne.
Saboda haka kamar yadda wani in ya ci taliya, kamar yadda kai Malam Usman na san ba abin da kake ci kamar Indomie, in dai baka canja ba ne ba.
A'a. Kan fura nake sha.
To fura, to kaga, to Malam Usman,
Kamar da Indomie kamar mata da yara.
to ai duka ba haramun ba ne ba kuma ina lillahi.
Sai goro.
To kowa da irin abin da yake sha, kowa da irin abin da yake ci, ni ba faɗa maka abin da yake ci ba.
Gaskiya ne. To, amma dai ka ce ka fi sha ɗan wake, ɗan wake ka ce hirar da kai da kai.
Amma dai taliya, a taliya da ke ci a BBC. To Malam Usman, ina ganin saboda haka abin da haka ba zai zamto a ba zai zamto a babu laifi, ba za a ci haramun ba ne ba.
Masha Allah. Shan wannan ORT dai ba zai zamanto matsala ga azumin mutum ba. Na'am.
Dan dai kawai ORT ba shi da irin abin da ake sha ɗin nan idan an yi zawo ba, wanda ke dan sa ka ji jikinka ya dan ƙarfin sa ya dan dawo da shiga.
Na'am. Eh, shi sosai da ruwan gishiri da shuga a haɗa shi a sha.
To amma kuma a nan gurin shin waya ce a sha?
Na'am. Na'am.
Ai magani ne, likita ne.
To shine ai.
Kaga bai kamata mutum ya wuce yi wa kansa magani ba. Zai iya wa misali shansa a wannan yanayin akwai jawo maka.
wata illa kuma da zai iya
Kaga a nan gurin kuma an kai kayi laifi. Ina ganin sai a tuntuɓi likitoci. Idan su ne suka ce wato shan wannan abin ba wani mafsada, ba wani matsala, shikenan sai a sha ORT, Malam Usmanu.
Ba mafsada. Na'am.
Na'am.
Mallam, mai tambaya na gaba kuma yana magana ne akan, malam, ya abin nan, ina so ka ja hankalin jama'a game da goman ƙarshe, irin shiri da mutane ya kamata su yi.
Gaskiya ne, Malam Usman. Yau muna 20 ga watan Ramadana. Kuma daren yau shine daren farko a goman ƙarshe, domin kamar yadda ka sani cewa dare yana rigayar yini.
Yini ƙwarai.
Yau tahajjudi daga yau za a fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rawaito cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashr min Ramadan shadda mi'zarahu wa aiqadha ahlahu wa ahya layla. Manzon Allah duk da cewa yana ibada, yana bautar Allah, yana yin duk abin da ya kamata a yi a sauran kwanaki, amma idan goman ƙarshe ya shiga, manzon Allah kan ƙara zaƙami, kan ƙara ƙaimi, kan ƙara himma. Shadda mi'zarahu, manzon Allah yakan ɗaura kwarjallansa, ma'ana harkar iyali, duk da cewa a lokacin ba wai haramun ne mutum ya yi abun aure da iyalinsa ba, amma manzala ko ta kan wannan abun ma baya yi, ba shi da lokaci, lokacin sallah ne da ibada. Wa aiqadha ahlahu, kuma manzon Allah ba wai yana zuwa yana yi shi ɗaya ba ne.
Shi kaɗan sa ba ne.
Ka san yana daga cikin kurakuran da wasu suke yi, sai kaga su kaɗai sukan damu da yin ibadar kansu, amma sai ga iyalansu ba su dace da su ba. Abin da yake yi daban, abin da iyalansu suke yi daban. To ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba.
Yake ba.
Allah cikin Alkur'ani ya ce: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, ku yi ƙoƙarin ganin kun tsiratar da kawunanku da iyalanku daga barin shiga wata wutar da makamashinta shine mutane da duwatsu. Bari in karanta maka lafazin wani hadisi mai ban tsoro, Malam Usmanu, da ke cikin Sahih Ibn Hibbana da Mustadrak na Imam al-Hakim. Hadisi ne wanda yake shahararre, amma lafazin da zan faɗa shine mai wa zai ɓuya wa wasu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sinfani min ahlin nar, akwai wasu 'yan wuta guda biyu. Sai manzon Allah ce na farko qaumun ya'tuna al-masajida ala shiya, wasu da zaka ga suna zuwa masallaci akan abubuwan hawa, kullum su ne na gaba gaba a masallaci. Ana ma zuwa za a gane cewa ai in ka je masallaci kaza Za ka iya gane ga gurin zaman wani, ga gurin yadda wani ke ajiye motarsa, ga gurin majalisar su wani.
gurin zaman wani.
Amma wannan ibadar ta shafe su ne su kaɗai. Wa nisa'uhum fil baiti kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhuluna aljannata wa la yajiduna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa amma matansu a gida kasiyatun, za a gansu kamar gashi sun sa kaya, amma kuma tsirara suke, kayan su transparent, ko ina ana iya ganin jikinsu. Ba wai ana nufin a cikin gida ba, in kika yake da mijinki wannan ba komai, amma dai in wani zai gani, shiga irin wannan haramun ne. Ma'ilatun mumilatun, sun karkata, suna ƙoƙarin kuma karkatar da mutane, saboda da irin abin da kike na shiga da irin yadda kike marere cewa kikan iya attract namiji, ki iya batar da masa hankali. Yanzu nan wallahi, Malam Usman, mutum mai daraja ga ya bi ra'ayinta.
Allahu akbar.
Manzo Allah ke cewa a la yadkhuluna ru'usuhunna, kawunan su ka asnimatul bukhtil ma'ila, kaman tozar raƙumi ne wanda yake lankwashashe. Ma'ana haka za ga suna wani irin kitso, wani irin shiga, wani irin kwalliya. Kana ganin ba na mantawa lokacin ina masters a University of Jos, nake cewa mutane ni ko ban taɓa ganin shedan ba dai, amma dai na ga wanda suka kama da shedan, saboda tsabar irin shigar da daga ake yi a gurin.
Allahu akbar.
Manzo Allah ke cewa ba za su shiga aljanna ba, ƙanshin aljanna ma ba za su ci ba. Duk da yake cewa ƙanshin aljanna akan fara jin sa tun daga kimanin tafiyar shekara 40.
La hawla wala quwwata.
Allah tsare mu.
Allah muna tsare. Masu kalamar sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan shiri namu. A madadin kamfanin Hollandia da take ɗaukar nauyin gabatar da wannan shiri namu, Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, da ke amsa mana tambayoyi, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku salamu alaikum warahmatullahi.